Ce bai iyawa, ka ce ya gaza, ka ce ya saba ma doka, ka ce ya saba ma ka'ida, amma duk da haka shi ka bari ya shekara 8, Muhammadu Buhari. Yanzu tsakaninka da Allah, yanzu mai kai ma ƙasar Najeriya? Kuma gashi yana ba da dalolin nan, yana ba 'yan lele. Dala ta lalace, tattalin arziki ya lalace, babu abin da naira ke iya sai maka yanzu. Kuɗin Nijar sun hina mu, domin su ba su faɗuwa kamar yadda naira ke faɗuwa. A ce a cikin wata guda naira ta faɗi kamar naira 100. Wannan ba ƙasar da aka taɓa yin wannan ta kuma zauna lahiya, babu ita. Saboda haka ya lalata arzikin ya saki kuɗin nan, kuma sun zo suna kama 'yan canji ba gaira ba dalili. Ku kuka saida, dole su ci riba. Sun saya ba ku ba su akan farashin gwamnati ba, sun saya a black market, sun je suna saida. Kuma maimakon ku kama wanda suka saida musu, kun je kuna kama waɗanda suke ciniki, wanda kuka ba lasisi su yi sana'a su bisa ga doka. Wannan tsari shine muka yi addressing, wannan tsari shine muka ga bai daidai ba. Kuma muna kira, idan da ku masu kishin ƙasa ne, Tinubu da Atiku da sauran 'yan takarkaru, ku haɗa kuɗi mana, rabin abin da kuka kashe, ba ma ta jihohi ake ba, ko a naku kurin, rabin abin da kuka kashe a primary election, ku taimaki ƙungiyar malaman jami'a da suke ta abin nan mana, wanda idan kun sa wannan kuɗi za su koma su koyar ma yara da karatu. Mutum ɗaya abin da ya samu ya ishi malaman jami'o'in nan. Shi ne muke kira da ai maza a gwamnati ta shirya da su. Bayan wannan kuma mun kira ga in gwamnati ba ta shirya da su ba, 'yan Najeriya su buɗe asusu wanda akalla in aka samu miliyan 60 suka ba da naira 1,000 kowannensu, za mu samu dala dubu sau 60, naira dubu sau 60, wanda ya isa a ba malaman jami'o'in nan mu taimaka su koma aiki, tunda gwamnatin mun ga alama ba ilimin take so ba, ba shi ke gabanta ba. Don haka ya kamata talakawa su ɗauki mataki akan wannan. 'Yan Najeriya da masu arziki da talakawan, kowa ya ba da gudunmawar shi, domin 'ya'yan nan namu da suke zaune sama da miliyan 10 ba sa komai, suna a gida, to tunaninsu zai canza daga tunani mai kyau zuwa mara kyau. Wannan misali ne nake ga nuna ma 'yan Najeriya, ya faru a wasu ƙasashe, wanda sakamakon yara dawowarsu gida ya haifar da abubuwa. Kuma ko yanzu ba yadda za a bari a kwashe daidai. Wasu sun ma manta da maganar makarantar, sun kama sana'o'insu, wasu kuma sun zama wani iri dai ko ɓata gari. To don haka an yi muguwar asara a ce ai wajen wata 6 jami'a na, tun da gwamnatin nan ta hau ilimi ya gurgunce, tattalin arziki ya gurgunce, tsaro ya ƙara taɓarɓarewa, babu komai, babu abin da za ka nuna. Allah ka cece mu. Maganar rashin tsaro a jihar Katsina, wanda ko a jiyan nan ma mun samu labarin an kashe mutane kusa da cikin birnin Katsina, wanda ya zama na ruwan dare. Ba maganar tsaro, ba maganar wani abin da ke raguwa. Da haka mun ba da shawarwari na cewa jama'a wasu su yi azumi wanda suke iya yi domin su nemi Allah ya kawo mana gudunmawa. Kuma waɗanda suke iya sa hannu kai tsaye ta kan maganin abun nan, muna kira su yi, domin a dai ganinmu abin da ake tahiya yanzu kusan mu ce ya fi ƙarfin ita gwamnatin da take ci yanzu ta yi maganin shi. Don haka muka ba da waɗannan shawarwari kamar yadda muka faɗa cewa a addu'a, watakila ma samu sauƙin wannan al'amari. Sannan kuma mun yi magana akan tattalin arzikin ƙasa yadda ya taɓarɓare a Najeriya, wanda sakamakon hakan ya jawo cewa wasu dabaru ko kuma wasu abubuwa da gwamnati take yi shine ya kawo taɓarɓarewa wannan arzikin ƙasa, saboda sun cika kuɗi a ƙasa har sun maida ita naira tamu ba ta da daraja. Yanzu maganar da ake, wajen dala Amurka ta kai naira 700 da wani abu ta Najeriya, wanda a lokacin da suka anshi ƙasan nan bai wuce naira 100 da wani abu ba a hannun Jonathan ɗin, amma yanzu ta kai 700 da wani abu. Wannan abu ba ƙaramin bala'i ba ne. Nan gaba sai kaga ana saka naira, in za ka je canji sai ka sa ta a baro, ka cika baro, ka je ka dawo da dala 1,000. To wannan bala'i ya isa.
Sannan kuma wannan sakamakon irin wato gazawa ce. Idan kuka kula, gwamnan babban bankin Najeriya ya zama ɗan siyasa, tunda har so ya takara shugaban ƙasa. To a hakan nan ka ga gwamnan ƙasa wanda shi ne wato ma'ana cibiyar tattalin arzikin Najeriya yana hannun shi, wanda an hana ɗan siyasa a cikin wannan al'amari, amma sai gashi ya fito ya sai fom zai takara shugaban ƙasa, ya sai motoci ga su nan wadda muka bada, mun bada cikakken bayani a takardar da muka rarraba muku. To kamar shi wannan Central Bank gwamna yana bada shi ya jawo ummul kaba'isin, wato irin hanyoyinsa su suka jawo ƙara lalacewar naira. Ya saki kuɗi da yawa sun zama ba su da daraja. Ya saki dala ga waɗanda 'yan lelan gwamnati waɗanda ake ba su ita a kan farashi, wanda kuma sai su je su saida ma 'yan kasuwa su ƙara kuɗi. 'Yan kasuwan su ma su saida ma wasu su ƙara kuɗi, su ma su saida ma wasu su ƙara kuɗi. Kamun dai a kai ga inda za ta yi amfani sai ta kai 700 da wani abu daga 400 da wani abu da suke ba da ita, suna ba 'yan lelansu ne. Sai gashi mun ga suna kama 'yan kasuwa wanda suka karɓi lasisi suke yin wannan sana'a tasu ta canjin kuɗi. Sai gashi sun bi su suna kakkama su, maimakon su suka haddasa abun, su yaransu suka saida musu da dalai, su kuma suka saida, amma sun bi su suna kama, maimakon su kama yaransu wanda suka zo suka karɓi dala suka saida ta, kuma bayan sun saida ta suka maida ta abin amfani, wanda mun gani a wajen zaɓuɓɓuka da yadda 'yan takara musamman na manyan jam'iyyun nan suke yawo suna ba da dala maimakon naira, wanda shi wannan abin ya saba ma dokar ƙasa. Amma wannan gwamnatin babu abin da ya dame ta, babu abin da ya dame ta. Suna raba dala, suna kashe dala a cikin bila, a duk wani taro da za su yi dala suke amfani da ita ba naira ba. Babura da za a hana na hawa, inda ake abin an san wuraren, sai ka ce ka hana hawa babura din Najeriya don saboda 'yan ta'adda na amfani da babura. Don menene ba za ka yi maganin 'yan ta'addan ba a inda suke, tunda ba duk Najeriya suke ba, akwai wuraren da suke? Wani mataki ka ɗauka na hana su yin wannan abin? Shi ne abin da muka ce ka hana yara sama da miliyan 10 don babur, wannan baburan da kake magana wani mutum uku ke amfani da shi. Wasu in sun fara da ƙarfe 6 za su bari ƙarfe 2, wasu karɓa da ƙarfe 2, wani yaron ya kai ƙarfe 10, wani daga 10 zai ansa ya kai har zuwa safiya yana amfani da shi. Mutum uku a mashin ɗaya. Sai ka ɗauka kana da baburan nan aƙalla miliyan 5 a duk faɗin Najeriya. Ka ce kana da miliyan 5, mutum uku uku, conservative estimate, suna amfani da shi. Biyar so uku, 15. So sai kai plus or minus a kuskure a cikin da ake cewa abin nan. To kana da sama da mutum miliyan 10 da ke amfani da baburan nan, sai ka zo ka ce ka kashe. Kuma bandits ɗin nan da suke ciki, estimate ɗinsu bai wuce 20 to 40,000 ba, waɗanda suke armed, 20 to 40,000. Muna da troops a Najeriya, muna da capable military, wato soja mai ƙarfi wanda zai iya zuwa ya murƙushe su. Don me ba za ka murƙushe su ba, waɗannan yaran ka taimake su su ci gaba da aikinsu? A cikinsu mun yi bincike, research, akwai masu digiri, akwai mai masters, akwai masu diploma, akwai masu NCE. Saboda babu aikin yi a ƙasar suka je suna yin wannan, kuma suna ci da iyayensu, kuma suna ci da iyalansu. Akwai masu 'ya'ya da mata a ciki. To sai ka ce ka hana wannan abun kai tsaye don kai maganin bandit, me ka haifar? Yaya a ƙasa ba za ka bari in tuna maka 9/11 da ne magana su a wancan karan. 9/11 da suka je suka yi ma America ɓanna da duniya, me suka ca? Suka yi sun hana ko a ran nan jirgi ya tashi, sun hana hawan tashin jirgi ne? A'a, sun hana shiga, sun ɗauki matakin baka isa ka shiga da wani abu mai fashewa a jirgin su. Shi suka ɗau mataki. Ana fashi da mota, sai ka ce to ba za a hau mota ba saboda armed robbers na hawa mota, ko su ma mashin suke hawa armed robbers.
Sai ka ce ba za abin nan. Kuma bari in gaya ma wani takaici kai in baka sani ba. A nan Poly yara ke shiga da wuka suna sukan 'yan makaranta, suna ƙwace musu waya. A nan Poly wancan kan ai kun san sanda aka yi har suka yi tarzoma, suka kama wani yaro ya je aka yi faɗa da shi, aka yi mai rauni da 'yan ta'addan masu shigowa, jini na zuba, suka ɗauke shi za su kai shi, aka je wannan mota asibiti ta makaranta, ambulance, aka tada ta ba mai. A nan Katsina aka yi, ba man da za a ɗau yaro a kai shi asibiti. Wani yaro mai babur wanda ke da mashin a shi ya goya shi, jini na zuba, ya kai shi asibiti. Iyayen yaron su suka biya mai kuɗin magani. Kenan makarantar ba ta da kuɗin da za ta sai mai. Amma ka san abin da ya faru? Da aka zo yara suka wuce, ba wai ina supporting tarzoma ba ne, amma ka san musan da muke jami'a ba zai yiwu ba ai haka kuma mu ƙyale. Yara suka yi tarzoma. Yanzu duk yaron da zai dawo Poly, in dai wanda yake a hostel ne a wannan lokacin, sai ya biya tare 5,500 na kayan da aka ce sun ɓata. Gwamnatin jiha mai taima hukumar da ta zauna ba mai a motar, waye ke kula da mai ɗin? Ko shi gwamnan ne bai ba su kuɗi ba? Ya kamata 'yan Najeriya su sani. Ka zo ka ƙara ma iyayen yara wannan kuɗin, kun sa su, kuma waye ya ba da statistics ɗin da ga damaging da aka yi, ga cost implication, ga value ɗin abin da aka yi? Babu. Kaga ma sun amfani da wannan abin su ci riba ne. Wani irin ƙasa ce wannan? An zo yaro in ya mutu fa babu mai ambulance. Amma duk ku pressmen ba ku sani ba, ba a gaya muku ba, ai rihe. Muna maganar Najeriya ne, muna taɓo Katsina don daga nan muke. Brief muka baka, akwai detail da za mu baku. An kashe kaza lokaci kaza, muna nan tahe, za mu ɗau ɗaya bayan ɗaya da pipe ɗin da ya wuce. Allah ka ceci Najeriya, Allah ka sa mu zauna lahiya, Allah ka ba waɗannan mutane hanyoyin da za su gyara kurakuransu. Allah ka sanya mu karɓi mulki a hannunsu cikin sauƙi bisa ga doka da oda. Alhamdulillah.